Hadiza Gabon ta zama ƙwarangwal, in ji mutane. Malam Ali ya haɗu da 'yan damfara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murja ta bayyana irin kayan shaye-shayen da take amfani da su. A halin yanzu dai, an sako jaruma a masana'antar Kannywood Hadiza Aliyu Gabon a gaba, inda ake ta sukarta, ake ta magana mara daɗi a kanta, cewa ta rame, ta zagonye, ta zama ƙwarangwal, kai ta ma ƙare gaba ɗaya. Wannan aiki dai na ɗauko hanyar rama ba tun yanzu Hadiza Gabon ta fara ba, ta kwana biyu a cikin wannan aikin nata na ramewa da ƙarewa da kuma ƙarmashewa, wanda a yanzu haka ma har wasu sun fara kiranta da suna ƙwarangwal. Tun kusan lokacin da Hadiza Gabon ta fara wannan aikin nata na ramewa da ƙarmashewa, mutane suka fara magana a kai, amma duk abin da ake faɗa a kanta da sukarta da ake ta yi bai sa ta daina ba ko kuma ta canja ra'ayi ba, wanda a lokacin da ta fara ramewar ma har wasu sun fara yaba mata, sun fara jinjina mata. To ashe ba a san ramewar tata ba irin yadda aka saba gani ba ce, saboda ita Gabon da ta dinga zuƙewa tana ƙarmashewa, tana ƙara zuƙewa tana kuma ƙara ƙarmashewa, tun ana yaba mata har sai da aka dawo aka fara kushe salon ramewar tata. Amma duk da haka bata daina ba, ta ci gaba da motsa jikin da take yi da kuma duk sauran abubuwan da take yi da suka sa take ramewa. Matuƙar ba mutane mamaki yanzu akan Hadiza Gabon shine duk da ramewar da ta yi ta kai maƙura a ƙarmashewa, amma har yanzu bata dakatar ba, bata tsaida ramar ba, ma'ana ta ci gaba da ramewar tata. Duk ramewar da ta yi bata ishe ta haka ba, har wasu ma sun fara tambaya cewa ta wai shin ko dai so take ta ga ta zama babu, wato ta zama babu ita gaba ɗaya, ta bi iska ta ƙare. A wannan wallafar da muka ɗauko daga shafin Hadiza Gabon, a lokacin da ta yi wallafar ta ɗora wata murya da ake yi da harshen Turanci, kuma abin da ake faɗa a muryar kai tsaye saƙo ne take ba wa mutane akan sukarta da zaginta da ake ta yi saboda ramewar da ta yi, wanda a cikin saƙon da ake faɗa da harshen Turanci da Hausa cewa akai: Ban dogara da kowa akan farin ciki na ba, saboda na koyi wani abu mai matuƙar girma, mai matuƙar muhimmanci. Idan ka ɗora farin cikinka akan hannayen wasu mutane, to tamkar ka ba su dama ne su janye maka wannan farin cikin. Don haka tunanina ya bambanta. Na samarwa da kaina hanya ta daban, kuma ina jin daɗin rayuwata a haka. Ina jin daɗin yadda nake kasancewa ni kaɗai, ba kuma wai don hakan ne ya fi dacewa ba. A'a, ina yin hakan ne saboda na riga na fahimci ko ni wace ce. Ba na buƙatar kowa ya zo ya kawo min wani agaji ko taimako, domin na wadatu da yadda Allah ya yi ni. Ina matuƙar alfahari da 'yancin da nake da shi. Ina alfahari da damar da Allah ya bani. Ba wai jiji da kai ko kuma girman kai ba ne, a'a, wannan girmama kai ne da mutunta kai. Ba na neman yabon kowa, sannan ban damu da cewa wai sai ka amince da ni ba, domin duk matsayin da nake da shi ba mutane ne suka bani ba, Allah ne ya bani. Wannan kuma da kuke gani ita ce sabuwar wallafar da Hadiza Gabon ta yi akan shafukanta na sadarwa, wanda ita kanta wannan wallafar ta janyo cece-kuce sosai a gurin mutane. Za kuma mu karanto muku kaɗan daga abubuwan da mutane ke faɗa akan wannan wallafar ta Hadiza Gabon, wato daga gurin bayyana ra'ayoyi, gurin comments. Amma kafin nan, bari ku ji wannan.
Astagfirullah, Allah mun tuba. Haba, slimming ai ba hauka bane. Ka duba inda baiwa Allah nan ta zama kaman kwarangwal, sai ka ce kashi da rai. Ai slimming ba hauka bane. Gaskiya ina da shawara, akwai abu uku a cikin ukun nan ina tunanin dole za a samu wani abu da yake damun wannan baiwa Allah. Abu na farko shine wannan baiwan Allah ina gabata da lafiya, ya kamata makusanta a ɗauke ta a je a tsananta bincike a duba me yake damunta. Sannan abu na biyu, wannan baiwan Allah ko ta sa wani abu a ranta wanda yake damunta, wanda ya sa ta take tunani. Abu na uku, sammu. In na ce sammu, na haɗa hadda kambun baka ko kuma asiri, don ko a musulunci an yadda da asiri. Wani ma kai kallon ka idan shi guba ne, ko kuma dai akwai wanda sun sako ta gaba ta wata hanya. Kar dai amun wata mummunan manufa, amma shawara nake baku before it will be too late, don wannan gaskiya ne. Haba, wallahi wani hoto da ta yi posting jiya da na gani, duk muninta ya fito inda ka san kwarangwal, ba ta ba wani kyau. Wallahi da kuɗi na har bashi sana ciyo in aka ce za a bani ita wallahi, amma yanzu kyauta, wallahi kyauta ba na so.
Saboda kaga inda munin ta ya fito, ba fasali ba wani kai haba ba ba. Ita kanta na san ba ƙaunar kanta take a haka ba. Ya kamata mahukunta da makusanta abin da yake damunta.
Kaɗan daga abubuwan da mutane ke faɗa kuma a gurin comment, wato gurin bayyana ra'ayoyi. Wata mai suna Queen ta ce, "Allah ya tona asirin mayyar da ta kama ki." Wani kuma mai suna Commander GSM cewa ya yi, "Ko ƙanjamau ne ya kama ta?" To wannan shine, Allah ya kyauta. Haka dai mutane ke ta magana a gurin comment, inda wasu ke goyon bayan Hadiza Gabon ɗin, suke cewa jikinta ne, rayuwarta ce, kuma lafiyarta ce, don haka ku ina ruwanku, meye naku da za ku yi ta magana don mutum ya yi yanda yake so da jikinsa? To wannan kenan. A wani labarin kuma, jarumi a masana'antar Kannywood, Sahir Abdul, wanda ake wa laƙabi da Malam Ali a cikin shirin Kwana 90 na tashar Arewa 24, ya yi kicibis, ya yi arangama da 'yan damfara masu yin 'yan dabaru su kwashe wa mutum kuɗin asusunsa. Waɗannan 'yan damfara dai sun kira Malam Ali ne ta wayar tarho, inda Malam Ali ya wallafa yadda ta kaya tsakaninsa da su akan shafukansa na sadarwa.
Jama'a, gashi dan 419 ya kira ni, yau za a mun 419, bari ku ji. Hello, ba na jin ka, afuwa, ka kamar ya katse magana, me kake cewa?
Na ce ka yi ƙoƙari ka ba da wannan kyauta sadaka, in ka buga, in ka ba da sadaka ka buga mu, akwai addu'a da zan sanar da kai wanda za ka riƙa amfani da ita. Za ka samu buɗi, za ka samu ɗaukaka, za ka samu ci gaba a rayuwa, za ka samu kariya daga Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala, kaji.
Ok, yanzu kuɗin da ka ce ₦20 ka ce in yi sadaka, in ne sadaka ₦20 sai in kira ka.
Ko ₦50 ka ba mu wanda in ka ba shi zai ji daɗi.
Ok, sai kuma in kira ka, sai in gaya mana, sai kuma ka mun wani aiki.
Wata addu'a wanda za ka riƙa amfani da ita, za ka samu buɗi, za ka samu ɗaukaka, za ka samu ci gaba a rayuwa.
Ok.
Za ka samu ci gaba a rayuwa, za ka samu kariya daga Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala.
Ok. To yanzu kana ji na? Hello?
Na'am, ina jin ka.
Yauwa, yanzu ni kaga wallahi ba mu ma daɗe da dawowa daga ƙasar Saudiya ba, na biya wa babata Makka, na biya wa ‘yata, na biya da matata da ni, mu huɗu muka tafi ƙasar Makka, ɗakin Allah muka je. Eh, muka je muka yi ɗawafi, muka je Rauda, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka yi addu'a. Babata ta min addu'a, matata ta min addu'a, ‘yata ta min addu'a. Kaga duk duniya ba addu'a da ta kai wannan.
A gaskiya wannan haka yake.
Wannan shine babban aiki. Saboda haka ni yanzu irinka irinka, bari in gaya maka, a zuron na tashi a layin Allah Sure, ƙarshen fita kenan, ƙarshen 419. Saboda haka daga yau ka dinga sanin wani zaka dinga fitacce ne ni, a santal nake, ba ciki ba ne, ba Isa ba ne ni, ka gane? Saboda haka ku je ku samu wasu ku yi musu wannan fitar. Yawwa, wannan doguwar ba da ni ba, a fice nake fit. Yawwa.
A'a, to Allah sanya albarka, kaji.
Eh, amin. Eh.
Sanya albarka.
Amin. Sai an jima, a je a samu wani gabin. Kun ji jama'a? Ni za a yi wa 419, wai ina zo ne kira ni. Wai saboda Allah da Annabi, ka je ka yi sadaka, in ka yi ka kira. Irin wannan ne in ka je ka yi. Jama'a, wallahi ku kula. Ina nan ina wahala, ina tallan garin dan wake na, wani dan iska ya kira ni, ina shan wahala. Bani nan bani can a cikin rana, wai ya kira ni, wai zai gaya mani wai abin da zan yi in samu sirri, in yi kuɗi, in yi waye, in yi waye. Ku ji mahaukaci. Da uwata tana raye tana min addu'a, ƴaƴana suna min addu'a, matata tana min addu'a, masu suna min addu'a. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma sai jama'a ku kula. Beware of 419 people. They are everywhere.
To wannan kenan. Sai kuma labarinmu na uku, kuma labarinmu na ƙarshe a wannan jerin, wanda shi kuma sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kuwa fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan, Murja Ibrahim Kunya, wadda kusan dama idan an ji sunanta ba abin da ke zuwa zukatan mutane a kanta kamar 'yar shaye-shaye, 'yar iska, fitsararriya, fanɗararriya, wadda ba ta jin tsoron Allah. Wannan shine kusan kallon da yawancin mutane suke yi mata. To yanzu dai kai tsaye a iya cewa zargi ya ƙare, jita-jita ta ƙare, kuma dukkan wata tantama ita ma ta ƙare akan Murja Ibrahim Kunya. Domin kuwa da bakinta da kanta ta tabbatar da duniya cewa ita fa 'yar shaye-shaye ce.
Har ma ta bayyana irin kayan shaye-shayen da take amfani da su, wa iyazu billah. Inda wannan al'amari ya fito a wata hira da Murjan ta yi a shafin WhatsApp. Bari kuma ku ji sautin muryarta da abin da take faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hassan, ya ne ka ganni nan? Wallahi ina wani irin mugun sama mai nisa. Kawai daɗin ƙwaƙwalwata nake ji ina buɗe ka dai da Allah ɗan kashe. Wani irin mugun daɗi nake ji ina ɗaki na na babbaje. Wani misi na sha a ƙwaƙwalwata na buɗe ka kawai daɗin rayuwa kai ni na yafe wa kowa, ina cikin daɗi, ina cikin alkhairai, ƙwaƙwalwata haske take, ba na son wani misi ne na sha shi aka kawo shi daga area na jiƙa a cikin ruwan robar faro ya tsumutun shekaran jiya ne mai wani irin jahilin shanyewa. Na duba yanzu ma na je na baya aka aiki. Hassan, wallahi duniya daɗi take. Oh boy, hey, oh my G godness, wai sai na mutu ne, sai na mutu. Ina ɗaki wallahi na totse kai na kai fa mugun sararawa nake wannan hutun da na ɗan samu na wannan harkar shirman midiyar. Na ɗaki wallahi daga AC sai bacci sai wanka sai kayan alkairai a ƙwaƙwalwa. Na nan kakkada mu ɗan shigo ina gaida yankin naka duka kaji.
Ke ƙawata, wa zaki ci da buran laka kike shan mi? Ba abin da kike sha na zama da ke ba marza kike shan kwami he ruwa na garai. Shine kwa muke sha muke abin mu shine makiya bisa so suke bakin ciki. Billahi allazi mun da ka mun ba da ruwa. Billahi allazi. Yihu! Ƙawata, Allah kare ki, Allah kare min ki ƙawata. Ina jiran ki sai kin zo. Billahi allazi Allah ubangiji kawo min ke lafiya.
Eh, wannan san to ba damuwa, hakan ma normal ne ai. Ai shine aka ce a san mutum a san ciniki ne ko ya bari mu shaida halin nai. Normal, ba matsala, hakan ma steady. A gane kawai shi ke nan, ba za ka gane ba haka da wasu ke ba mi waya kawai zan tuntsirewa zan yi. Baban mu tana ta kira na, ka gane, baban mu ban ɗauki wayar ta ba. Ba na so in ɗau wayar baban mu ta jiya ne. Yanzu za ta hau yi min 'ya'yan tsawa shi ne faɗa. Shi yasa ka gani bari in kwanta baccin faka faka, in na tashi sai in kira ta.